To fa wata sabuwa yanzu-yanzu 'yan banga sun fara ɗaukar doka da hannu, inda suka kama wani ɗan siyasa a jihar Zamfara, inda suka mai duka, inda suke zargi cewar ya yi ɓatanci ne ga wani shugaban ƙaramar hukuma. Duk da dai shi wannan bawan Allah ya musanta haka, to amma su wannan askarawa haka suka ce za su kai shi ofis ne domin akwai wasu tambayoyi da ake so ya amsa. Ashe kuma ba ofis ɗin za su kai shi kai tsaye ba, inda ya ce sai suka waske suka shiga da shi wani guri, wanda kuma take yanke suka fara dukan shi da kan bindiga, wanda dalilin da ya sa kenan suka fasa mai kai, sannan kuma suka fasa bayansa, inda jikinsa suka yi mai jina-jina. Shi dai irin wannan zalunci na jami'an tsaro, idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya haka ta faru a jihar Borno, inda wani rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sanda da kuma 'yan banga, wanda shi ma a ƙarshe aka kama 'yan bangan aka yi musu dukan tsiya, wanda sanadiyar wannan azabtarwa da aka yi musu har wani ɗan banga shi ma ya rasa rayuwarsa, sannan kuma sauran sai da aka kwantar da su asibiti, wanda kuma shi ma ɗan wani haɗaniya ne kaɗan ya ɓarke, inda kuma aka kama wanda ma ba su ji ba ba su gani ba. To amma kuma daga baya sai aka ce shi asalin wanda ya yi laifin in ya kawo kansa za a yi sulhu a saki waɗancan waɗanda ba su yi laifi ba, inda kuma a ƙarshe sai ya kawo kansa, wanda kuma yana kawo kansa ya aka ce eh lalle tunda shi ya aikata wannan laifi sai ya gane shayi ruwa ne, inda kuma a ƙarshe aka kulle shi a sel, aka ƙi ba da belinsa, sannan su ma sauran aka ƙi ba da belin su, wanda aka ci gaba da azabtar da su. Kai irin wulaƙancin da aka yi mutanen nan, ni ina ganin ko hannun 'yan kidnapping suka je lalle ba za a yi musu wani wulaƙanci sama da wannan ba. Iyakar wulaƙancin da za a yi musu kenan, domin dama wajen 'yan kidnapping shine ko da wani lokaci in ka je wajen su su barka da yunwa kuma su barka da ƙishirwa, sannan dukan safe daban, dukan rana daban, dukan dare daban. To lallai abin da aka yi ma wa'innan 'yan bangan kenan, wanda a ƙarshe 'yan bangan na ya ce yanzu ko da kai ne a matsayinsa na ɗan uwansa ko abokinsa ka zo ka gan shi, to lallai zuwan nan da kai ka ja mai sai an mai bulala 10. Idan ka ce kana jin fitsari, lallai sai an ma bulala 10 sannan kai wannan fitsari. In ka ce za ka yi kashi, lallai sai an ma bulala 10 kai wannan kashi. Wanda lallai irin wannan azabtarwa da aka yi wa 'yan bangan nan a wannan lokaci, ni ina ganin ko su kansu 'yan ta'adda ba sa azabtar da mutane kamar yadda aka azabtar da wa'innan mutanen, wanda kuma a ƙarshe lalle kafin a samu a karɓi belin su sun wahala matuƙa, wanda kuma wai fa a matsayin su na jami'an tsaro kenan aka yi musu wannan mummunan hukunci, wanda kuma ba wai kotu ne ta yi wannan hukuncin ba, wanda kuma kowa san cewar a doka babu inda aka ce yanzu wani jami'in tsaro ko kuma wani mutum haka kawai ya ɗauki makami ya kama ɗan uwansa da duka a matsayin zai hukunta shi, wanda kuma irin wannan zalunci da dama shi yake sa a ɗauki doka da hannu. Domin yanzu wannan bawan Allah yanzu tunda an ɗauki doka da hannu an man mummunan duka, to yanzu kaga ƴan uwansa idan suka ce su ma ba su yadda ba, a ƙarshe za su iya ɗiban makamai, wanda kuma dama daga haka ne rikici yake ɓarkewa wani lokaci da jami'an tsaro da mutanen gari, wanda za ka ga an yi kashe-kashe an rasa rayuka, tunda lalle da suka kama shi inda sun bi tsari na doka suka miƙa shi hannun 'yan sanda, kaga su 'yan sanda su suke ikon su gudanar da bincike su tabbatar da shin wannan bawan Allah laifin da ake tunanin ya aikata shi ya aikata shi ko bai aikata ba. Kaga idan an same shi da wannan laifi take yanke sai hukunta shi, babu wanda ya fi ƙarfin hukunci. To amma ba su haka ba, kawai sai suka ɗauki doka da hannu ba tare da sun kai shi gurin 'yan sanda ba kuma ba tare da sun kai shi kotu ba. Duk da dai yanzu bawan Allah nan ya ce lalle wannan magana ya tana nan hannun 'yan sanda, inda za a ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma a ƙarshe su wa'innan azzalumai lalle idan aka same su da wannan laifi to za a hukunta su daidai abin da doka ta tanada, tunda da ita dama doka ta dadaji akan kowa, kuma dama duk wanda ya son zuciya to lalle tun a nan duniya wani lokaci ya gangamu da son zuciyar da ya da shi tun ma kafin a je lahira. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci akan fito a yi talakawa gargaɗi cewar su daina ɗaukar doka da hannu, haka su kansu jami'an tsaro akan fito a gaya musu duk wani abu da zai taso irin haka lalle su daina ɗaukar doka da hannu. To amma kuma ba sa jin magana, da sun samu wannan dama sai su manta da irin alƙawarin da suka ɗauka cewar tun farko za su Kula da al'umma ne, sannan kuma su kula da dukiyarsu kawai, amma kuma sai su dinga ɗaukar doka da hannu, su dinga yin abin da suka ga dama, wanda kuma sai daga ƙarshe idan su ma sun riga sun shiga hannu, sai ga sun zo suna da sana sanin abin da suka aikata. Wanda duk da aka je yanzu gurin 'yan sanda an tambaye su sun wane ne ya sa su wannan aika-aika, sun nuna cewar lallai babu wanda ya sa su, su suka sa kansu. Amma shi wannan bawan Allah ya ce lallai lokacin da aka kama shi ya ji suna waya da wasu wanda suka sa su wannan aikin, wanda kuma ake zargin lallai wani ƙaramar hukuma ne, wani ɗan siyasa ne, lallai shi ne ya sa a kama wannan a ci mutuncinsa, saboda lallai lokacin da aka zaɓe shi wannan bai zaɓe shi ba, kuma ana ganin cewa shi ɗan jam'iyyar adawa ne. Duk lokacin da zai saki wani hoto ko bidiyo a kafafen sada zumunta, sai wancan ɗan siyasa ya ce da shi suke. To dalilin da yasa kenan inda aka kama wannan aka yi mishi wannan lugudan dukan ɗaya, wanda kuma kowa san dama abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Ko da wani lokaci za a ga ɗan abu kaɗan ne zai haɗa ka da mutum, take yanke sai ya turo 'yan daba wanda za a kama ka a kashe ka, wanda kuma shi wani ɗan siyasa sai ya amfani da ƙarfin jami'an tsaro, inda yasa lallai suka kama wannan bawan Allah suka yi mishi wannan mummunan dukan. Kuma shi yanzu a tunanin da yake, lalle duk wannan dukan da aka yi wannan mutumin lalle an daki banza, babu wani abu da zai biyo baya, tunda dai yana ganin cewa shi talaka ne kuma sannan bai da wani mulki a gurinsa. To dalilin sa yake mai wannan yayi mai wannan rashin mutuncin kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai yadda kuke gani, mun samu damar kawo ziyara a nan babban asibiti General Hospital da ke garin Bunguɗu, inda aka jikkata wani ɗaya daga cikin 'yan siyasa na wannan gari namu, wanda za ku ji ƙarin bayani daga bakin shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka ce a wannan gidan TV, sunana Hassan Isa, kuma abin da ya faru shi ne askarawa ma'aikatansu su uku daga cikin sun same ni a tsallaken bakin gulbi Bunguɗu wajen gonar mangwaro. Ina cikin aikin ɗiban wannan mangwaro, sai suka ce ana nema na, an ce su zo in zo mu je. Da na zo inda suka aje baburansu bakin gulbi, sai na ce musu to wai ma na farko laifin mene na yi da za a nema na, ya aka yi ne, ina wani dalili na wata takarda ko me na nema na? Sai suka ce in dai je. Muka gama taƙaddama, ƙarshe na je, maimakon su kawo ni ofishinsu sai suka juya da ni suka bi wata hanya da ake ce ma hanyar gada, gadan nan kawai ne a Bunguɗu. Suka bi da ni, maimakon an taɓa tafiya kan babbar hanya, sai suka ce za su bi wata hanya ta gidan Alin Oro Kafa kenan. To daga nan kan titi na ce ni daga nan ba zan je ko ina ba, kun dai ce ofis, to ai nan ba ofishin ku ba ne. Muka taƙaddama, sai wannan mai suna Attahiru ya ɗauki bindiga ya buga min ga kai, kamar yadda ka gani kan ya fashe. Sai na faɗi, suka samu dama sun zo da bulala, suka ɗebo wata tugeza suka yi ta duka na kamar yadda ka gani. Daga nan kuma bayan na jikkata suka ɗauko ni suka kawo ni daura da gidan shi ciyaman, suka ce ai wai muna ɓatanci ga ciyaman na wannan ƙaramar hukuma, don haka za su kashe mu.
A wannan kamar yadda ka yi bayani cewa sun yi ma irin wannan mummunar duka. Shin akwai wanda ake zargi da cewa shi ya sa su su yi ma wannan aika-aika?
Ma'aikata dai ne na gidan ciyaman, duk mai bi wannan hanya yana ganin su. Asali ma wannan wanda ya jagorance su, Nura sunan shi, ƙanin kwamandan askarawan ne na Bunguɗu, shi Jabiru. Wannan Nura shi ne dalilin shi ma na sa na zo, saboda shi na sani, don wa'annan ban ma san su ba.
Ba kai tunanin za su cutar da kai haka ba?
Eh, ban yi tunani ba. Kuma askaran ɗaya na ji lokacin da yana waya tare da shi kwamandan nasu, sai yana ce masu ai ga shi tare da ni ɗin, kamar yadda ya ce.
Kenan dai kamar tura su aka yi.
Tura su aka yi. Ai yanzu da aka je police station ɗaukar bayanai na da nasu, sun tabbatar da su suka yi wannan aiki, kuma an tambaye su wa ya sa su, sun yi denying. Duk da ana kan bincike, kuma na tabbatar da binciken zai ci gaba zuwa hedikwatar 'yan sanda insha Allah.
Wani kira za ka yi ga Gwamnati da masu ruwa da tsaki na wannan gari namu, duba da wannan ta'addanci da ya fara shigowa cikin garin Bungudu?
To ai abin mamaki, ka ga duk wanda anka ce an ɗauki bindiga an bashi jami'in tsaro ne. Yawanci ɓannar da ake yi jihar nan ai yawanci ana tunanin bandit ne waɗanda ba su da ilimi. Amma kai da aka ba horo ana baka albashi, sannan kuma ga ka ɗauke da bindiga, ka kira wani mutum ko da an masa laifi, ai ba su ya kamata su ɗauki doka ga hannu ba, don ni ce mun sun kai za su je da ni ofis. Na ɗauka da an je bayani za a yi.
Kasancewar su jami'an tsaro shi yasa ka bi su, baka yi tunanin za su cutar da kai haka ba.
Haka shi abin da ya sa. Kuma ƙarshe sun ce lalle wannan aiki shi su suka yi, kuma ba su yi denying ba.
Sun yarda da cewa su suka aikata wannan aika-aika da suka yi ma?
Ai dole su yarda mana.
Saboda sun san ka san su.
An gan su ai.
Kuma an gan su.
An gan su.